Momi, ya na ga kin fito da jaka haka kina ta ja, ina za ki je?
Yau rana ce da zan baki labarin kanki. Yau kuma rana ce da zan baki amsan tambayan da kika daɗe kina tambaya ta a kai. Oh, ashe a rayuwata akwai wacce ta fi ni rashin imani. Dibi yadda ta yadda yarinyar nan. Jaririya da ranta da lafiyar ta, kalli yarinyar katuwa, masha Allah. Ikon Allah. Wayyo, ba damuwa, zan duba yarinyar nan. Zan riƙe ta tamkar ni na haife ta. Kuma zan kula da ita, zan ba ta duk wata kulawa ta musamman da ta rasa gurin mahaifiyarta. Insha Allahu zan maye mata gurbin mahaifiyarta. Allah ka raya man ita, Allah ka bani ƙarfin riƙe ta, ka bani juriya da haƙurin zama da ita ya Allah. Allah kuma ka raya min ita yar bibin nan tawa. Kin ji dai yadda abin ya kasance. Ni ba ni na haife ki ba. Wannan ɗakin yanzu na mallaka miki shi halas malak. Dama na biya kuɗin wata 6. Sai ki ci gaba da biyan kuɗin. Ki zamanki, ki kuma kula da kanki. Ni yanzu kin ga yadda ta kasance mu, tsufa ya kama ni. Zan koma ne gida gurin 'yan uwana, in je in ci gaba da istighfari, in yi zamana a can. To me ya rage? Ba abin da ya rage mu.
Momi, idan kin tafi to ni ina zan sa kaina? Ban san kowa ba a nan, dan Allah Momi ki taimaka ki tafi da ni dan Allah. Momi, dan Allah ki taimaka. Idan kika tafi kika bar ni a nan ban san kowa ba sai ki.
Kar ki damu. Allah zai kula da ke. Gara in tafi. Yanzu idan na ɗauke ki na tafi da ke, in je in ce ma 'yan uwana me? Ni sun san ba aure ne da ni ba. Kuma ban haihu ba. Kuma duniya ta san cewa ba ni na haife ki ba. Idan na je ya zame mun magana gurin mutane.
Ni dai kawai abin da nake son ki da shi, ki ci gaba da zaman ki a nan. Ki kuma kula da kanki. Ki kuma yi ma kanki ta kyakkyawan tanaji. Daga nan in kin yi tunanin ke ma ki bari, sai ki fita daga wurin. Idan kuma har yanzu tunanin bari bai zo miki ba, shikenan. Ni dai kin ga tafiya ta.
Momi.
Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi.
Tsohuwa, lafiya?
Lafiya. Ba komai, a taimaka min da sadaka.
Sadaka. Bari in kawo miki. Gashi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai ladan ga ma'aiki.
Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai musu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro. Ki haƙuri, ki haƙuri. Wani lokaci, wani lokaci.
Abin da ya sa na kirawo ka, ya kamata ka sanar da abokinka cewa yarinyar da muka haifa da ni da shi bata mutu ba, tana raye. Ina yawan ganinta a mafarki, ƙarshe ma na ganta a zahiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace yarinya?
Yarinyar da muka haifa ni da shi ya ce baya so a yadda ita.
Ke ku a ina kika ganta?
Ina wani gida da yake kai ruwa.
A wannan gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kadda wannan yariya yar gidan Hajiya Saratu. Wannan yariya kina son ki ce da ni ita ce yar ku? Yar amini na?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko zan sanar da shi. Lamari ya ɓaci. Ban ga ta zama ba. Yanzu nan ko zan je in sanar da shi. To, ikon Allah.
Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi, wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai wasu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro. Ki haƙuri, ki haƙuri. Wani lokaci, wani lokaci. Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi. Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki.
Yaya yarinyar da aka sa ta a kwali shekara nawa za ka zo min da wannan zance?
To ai abin da ya sa na ce da kai haka, Binta ta turo an kirawo ni har gida, na je gida mun zauna da Binta, na kuma ga yarinya da idona. Shaidar tabbacin cewar na ga yarka kuma tana raye sabo.
Ka ganta?
Na ganta da idona, ra'ayin aini.
Yanzu muka tashi lalubar yarinyar, ka san za a same ta?
Kwarai da gaske, yo ni da na je har gida.
To ai kuwa ka zo da mai kyakkyawar magana. Ni Ko ni da kai mu neme ko kuma ka nemo min ita duk inda take, zan riƙe 'yata ba don kuma ba don asiri na ya rufu.
To shikenan Sabo.
Muna neman mu zama wani abu a gari yanzu.
To ka gani?
A zo a fito da irin wannan abu, ai an buga ma kai. Zan ɗauka.
Na maka alƙawari.
Mun girma muna neman mu zama wani abu a Yanzu wannan abu ya zo ya taso ai.
To ai shine. To ka gani, kuma ka ga abokina da mutuncin ka fa a garin nan. Yanda kake da mutunci da kima. Kaga kuma ba zan so wani abu ya zo.
Na gode.
Na gode abokina. Insha Allah zan maka wannan.
Wancan karan.
Na'am.
Kai ka ziga ni ne abin da na yi.
Sabo kenan, baka mantuwa wannan ai kuma tsohon labari ne.
Yanzu kuma ka zo min da kyakkyawan al'amarin da zan rufa kaina asiri.
Gaskiya ne abokina.
To Allah ya kiyaye mu alheri.
Amin, amin ya Allah. Sabo sabo. Na gode.
Tabbas ni ne mahaifinki. Ina son ki yi haƙuri ki manta da dukkanin abin da ya faru a baya. Ki fawwala wa Allah. Kuma ina mai tabbatar miki da cewar zan ɗauki dukkanin wata ɗawainiya taki da dukkanin wani nauyi irin wanda iyaye suke ɗauka a kan 'ya'yansu. Zan tsaya tsayin daka a kan al'amuranki. Ina tabbatar miki da cewar zan yi ruwa zan yi maƙarfiya a dukkanin wani abu da ya shafi rayuwarki. Ina fatan za ki yi haƙuri. Ina fatan za ki yi haƙuri. Ki manta kamar yadda na gaya miki da abubuwan da suka faru a baya.
Na gode Abba. Ni ma kuma na karɓi abin da ya same ni a matsayin ƙaddara. Na gode, Allah ya saka da.
Babu komai 'yata. Ni ne da godiya, kuma ki yi haƙuri ki saurari abin da za ki ga zan yi a nan gaba na alkhairi a kanki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi. Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri. Hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai musu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro. Ki haƙuri.
A na san zaki mamakin kawo ki nan waje da ba abun mamaki ba ne, kwantar da hankalinki, kar ki mamaki. Kin gane? Saboda zamani ya canza yanzu, ba irin zamanin da da kika sani ba ne. Samari suna zama a waje da 'yan mata suna hira. Shi yasa na ce mu shigo cikin gida sai mu shiga ɗaki mu hira mu hankali.
Ɗaki kuma? Me zai kai mu cikin ɗaki mu hira kuma? Gaskiya ni ba zan iya shiga cikin wannan ɗakin mu zance ba. Baka san idan muka shiga cikin wannan ɗakin ba na ukun mu shedan ne.
Wani lokaci. Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi.
Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai musu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina a cikin wannan duniya da ɗanɗanon aminci ya wuce daga zukatan mutane?
Ina jin ka. To, ina zuwa.
Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai musu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro.
Na ji kiranka. Na zo, gani lafiya?
Na zo ne domin na baki haƙuri ga dukkanin abin da na yi miki. Don Allah ki haƙuri. Na lura cewa babu macen da ta fi cancanta kuma ta dace da na aura sama da ke, saboda ke mace ce ta gari kuma mai kirkin gaske. Duk abin da na yi miki a baya, ina neman afuwa.
To a gaskiya lokaci ya ƙure da za ka zo da wannan magana. Sabida ni ko da na aure ka, zuciyata ba za ta taɓa aminta da kai ba, ba za ta yarda da kai ba. Sakamakon wancan abin da ka zo min da shi na farko. Don haka ina mai baka haƙuri akan ka haƙura, gaskiya wannan abin ba zai yiwu ba.
Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi. Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, sai ki haƙuri. Hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga tai musu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zan fasa taro. Ki haƙuri, ki haƙuri. Wani lokaci, wani lokaci.
Binta, wato mahaifiyar na ciki tana bacci. Na tsarki na so maki wata magana, amma gargaɗi ne ba faɗa ba ko kusa. Abin da nake so da ke, don Allah ki ba zuciya ki magana. Ki zama mai ɗa'a da dukkan wani abu da ake so game da ɗa. Ya zama ɗan alheri, ɗan mutunci, kowa ya bi shi. Ita duniya tana jiran wanda ma bai zo ba. In an haife shi ya zo cikin ta yi duk abin da zai ya gama kuma ya sake mutuwa shi. Saboda haka nake so don Allah na roƙe ki a zauna lafiya da ki. Abin da ke da kyau kin sani, wanda bai da kyau kin sani. Saboda haka nake ganin ta kai ni yau in gaya miki wannan suna da ake kira ki Binta, a'a, Fatsima, da sunan ki na Fatsima babban suna ne a wajen mu, da sunan baban mu shi. Na sa miki da zaɓi ki na sa miki. Ka yanka rago a kai komai ba don komai ba saboda ƙauna da muke miki. Don Allah ki ba zuciya ki magana. Kin ji ko?
Normal ne. Kawai, thank you.
Wani lokaci, wani lokaci.
Tabbas ni ce mahaifiyarki. Kada ki yi kokonto kuma kada ki ji tsoro. Fatana ne dai ki yafe min saki da muka yi a kwali ka ƙasƙantar da ke muka jefar da ke.
Wani lokaci.